Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu na huɗu wanda za mu nuna yanda za ka yi list of figures wanda za ka yi generating nashi ba tare da sai ka yi typing nashi manually ba. Just shi ma the same thing ne kamar yadda muka yi wancan. So abin da kawai ya kamata ka yi shi ne, da farko bayan ka saka su wannan figures ɗin naka, ka yi clicking akan wanda kake so, za ka yi highlighting. Still shi ma sai ka je kan wannan insert caption. So misali yanzu ka ga wannan ya nuna mana figure one, maybe mu sa kamar dai mu ba shi suna, maybe mu ce ko drinking habit ko wani abu haka. Mu ce misali drinking habit. So maybe mun ba shi suna. So ka ga already ya riga ya sa mana a below ne, kuma dama abin da ya kamata in dai figure ne ya kamata ya zo ƙasa ne. So a nan wajen kana so za ka je ka gyaggyara shi according to yanda kake son shi ya zama. So then after wannan mu je mu shi ma wannan na ƙasa ɗin, second figure namu, shi ma the same thing, ka yi clicking nashi, sai ka ce wannan insert caption ɗin, ga shi nan zai baka shi a zaman figure two. So sai ka rubuta mashi sunan da kake so. Maybe mu ce mu ba shi suna kaman mu ce kaman misali maybe ko age of let's say participant, misali wani abu haka. So shi ma sai ka sa mishi OK, then you highlight, sai ka ba shi abun da kake so, properties ɗin da kake so ka ba shi duka sai ka ba shi. So yanzu misali sai mu je kan wannan first page ɗin namu inda muka fara wannan abun. So yanzu da farko muna da list of tables. So let's say a nan kuma za mu yi generating na list of maybe figures. So ka gan su. So the same thing, za ka zo wannan references ɗin, sai ka zo wajen insert table of figures. So already ka ga a nan ya riga ma ya ba mu wannan ɗin. So you just click OK. So ka ga zai zo mana da su haka. So abin da ya sa ya ba mu uku haka, dama already ai na ba wa figure suna. So a figure na biyu ɗin, kun ga suna biyu ne da shi, yana da suna na farko da kuma suna na biyu. So misali yanzu na je na goge wannan suna na biyu, ka ga na bar suna na farkon kenan. So mu je mu yi updating nashi sai mu ga me zai ba mu. So in ka yi clicking a kai ya zama highlighted, sai ka yi right click, sai ka je update field, sai ka ce ka gani already ya riga ma ya cire maka wannan. So shi ma the same thing ne kamar wancan, duk abin da ka canja ka zo ka yi updating zai reflecting ma automatically. So let's say mu ce wannan ba participants ba ne, ka canja nan ya zama maybe age of students. So still ka ƙara komawa wancan wajen da ka generating ɗin. So ka ga still in ka yi highlighting nashi zai baka wannan. So you update wannan field ɗin, sai ka ce maka updating na entire field ɗin. So ka ga ya baka age of student. So wannan shine wannan. So insha Allah next video za mu ga yadda za ka yi list of abin da babu shi a nan. Misali kamar waƴansu plate, ko kuma maybe kana da waƴansu abubuwa da kake so ka yi listing nasu amma shi baya shi, ya za ka yi creating nashi? Shine insha Allah za mu duba in the next video. Assalamu alaikum.